Daga cikin ƙalubale shine talauci. Masu hannu da shuni a cikinmu ba sa taimakon 'yan midiyanmu, musamman na addini, ta hanyar da ya kamata. Da a ce masu dukiyanmu na arewa suna taimakon 'yan midiya kamar yadda 'yan kudu suke yi, to da ba a yanda muke muke ba a yau. Duk wanda ya mu'amala da kudancin Najeriya musamman zai fahimci abin da nake faɗa ƙwarai da gaske, kuma za ku gane tasirin midiya. 'Yan kudu midiya suka fi mu, ba wani abu ba, midiya suka fi mu, farfaganda. Sai a yanka mutanenmu, a ce mutanenmu sun yi kisa, sun yi sata, sun yi kaza, kuma alhalin su aka cuta, amma tunda suna da murya dole su za a ji. To mu ina mutanenmu? Talauci na daga cikin illolin da ƙalubale. Za ka ga yaro mai hazaƙan da zai yi abin da duniya za ta girgiza, amma ba wanda za su taimake shi. Wayan da zai siya ma, waya wannan ta 600,000, wayan da ke aljihun shi ba ta wuce 65,000 ba. Data shi zai sama kanshi, kuma gashi da baiwa. Sai an jima wasu sun ruɗe shi, sun ɗauke shi, kuma a ta zagin shi, alhalin mu kuke zagin kanmu da kanmu. To da haka, daga cikin hanyoyin warware wannan talaucin, na farko, masu hannu da shuni da suke kishin addini, ni ban ga hanyar da za ku zuba jarinku a lahira kamar social media a yanzu ba, ko in ce tana daga cikin manyan hanyoyi, saboda shine abin da baka ma san iya mutanen da suke amfana da abin da kake yi ba, kai dai kana yi ne kawai. To da haka, wanda ke da hannu da shuni, hanyar magance wannan ƙalubale shine na farko. Na biyu, kai da kake yin abin naka, ya zamto kana da manufa da tsari. Ni kamar ni da nake magana, social media yana da account mai zaman kansa ni a rayuwata, saboda ni na yarda cewa media za ta wakilce ni bayan mutuwa na. To saboda haka na ɗauki media lahira ta ce, ba ruwana da yanzu, ba wai yanzu nake ji ba, a'a, ran da na mutu, ba a ce an ce ka ce ba, kai ka faɗi da kanka a jika. Kana kabarinka za ka yi bayani ka warware matsala. Ba wannan hanyar sai media a yanzu. To saboda haka, masallatanmu, makarantanmu, ɗaiɗaikunmu, malamanmu, duk wanda na ga yana sakaci da media, wallahi ni dai ina tausaya mishi tsakani da Allah, saboda duk an yi bayanan amfaninsa da tasiri, hanyoyin samun kuɗi, na san duk an magana a baya. To daga cikin hanyar warware wannan ƙalubale, ni dai a fahimta ta, abu biyu ne. Na farko, waɗanda Allah ya ba su hannu da shuni suke da kishin addini, su taimaki 'yan midiya da suke masallatai da makarantu da wurare. Daga cikin matsalar mu sai a ce, to ai shi zai gina kanshi. A to in shi bai gina ba, ya za a yi ku samu abin da kuke so? Kai ba za ka iya ba, shi ya zo yana yi. In ya ginu, ko kuka ginu, duk abin da ya ku za ku amfana. So da haka ba ma uzuri ba ne wannan misali. Sannan hanya ta biyu shine kai ƙoƙari ya zamto kana da wani hanyar shigan kuɗi, ko mun kankantansa, ko mun kankantansa, wanda ka ware ma media. Kar ka mai da midiyan ka inna rududu. Idan yau ka siya sabon waya, ka sa ma ranka nan da shekara ɗaya ta babbanta za ta shigo. Fatan tunanin da kake kenan, kusan duk Disamba sai an yi sabuwar waya zuwa January. So waɗannan watanni 12 zan rinka saving 5,000 na samu, 10,000, saboda zan yi upgrading ɗin waya ta next year. To shekarar na zuwa zan mai da waya in yi ciko in ɗauki ta gabanta, aiki zai bunƙasa.